Saka da alkhairi. Akwai wasu abubuwan da ni suka sha mun kai a dukkan irin nazarin da nake yi na yau da kullum gwargwadon iko. Shin ya za mu yi mu fitar da kanmu daga cikin ƙangin mulkin mallaka da muke ciki a cikin Najeriya, hayatul istimariya, yani a nan yadda muke ciki istimar, yaya za mu yi mu fitar da kanmu daga ciki? Bature ne ya zo ya yaƙi Bafulatani, Babarbare, Bahaushe, Ibo, Angas da sauransu, ya haɗa gaba ɗaya, ya rafke kan, ya ce ku zauna a ga tsarin da nake so ku bi shi. In ma zan ba ku yanci, sai dai in kun yarda za ku bi irin tsarin da ni na saba da shi na sani. Muka ce eh, mun yarda. Muka bi wannan. Ya ba mu yancin, ya koma waje ɗaya yana gaya mana irin yadda yake so. Ya ce ga wanda yake so ya mallake mu a duk sanda yake so. Shin ya za mu mu fidda kanmu daga cikin wannan ƙangi? Kuma idan mun koma can cikin duniya gaba ɗaya, na so malam da ya samu sarari ya daɗa sharhi akan irin wannan sharri da istimari ya kawo mana, istimari ya kawo akan a cikin duniya gaba ɗaya, ta yadda aka wayi gari musulmin ma an yi amfani da su. Alhamdulillah, lokacin da kake amsa, kake ba da amsa game da mata, ka faɗi mutum ɗaya daga cikinsu. Irin waɗannan manya-manyan malamai a cikin Misira aka ɗauke su, aka koyar da su a ƙasashen Ingila da Faransa, aka juyar da hankalinsu, aka koya musu yadda za su tawilin addinin musuluncin, hatta Shekul Azhar ya tashi ya ba da fatawa irin yadda za ta dace da yadda Turawa suke so. Duka ana sane da wannan. Shin ya za a yi shi kuma idan mun koma rashin shugabanci a duniya, mun yarda babu, to ya za a yi a fita kuma daga cikin irin wannan babban sharri? Na ƙarshe, algafu malam, shin ayan nan da take cewa wala yazaluna mukhtalifin, wala yazaluna mukhtalifin, wala yawa illa ma rahima rabbuk. To wannan aya ta shafi kowa ce, ko waɗanda mutane ne, ko a'a, akwai waɗanda aka ware da su ake?
To, na gode a sunan malami Profesa Bashir Kara. Na gode da wannan tambaya mai ma'ana ta ƙwarai da kai ta. Ka gani, fita daga shamaki da muka shiga ciki tare da Bature ko kuma Bature ya sa mu a ciki, duka kana iya tara shi ka haɗa shi a wuri guda, secularism. Duk lokacin da muka fita daga secularism muka koma kan addini, za mu iya wato mu samu ‘yancinmu, mu samu kanmu daga sharrin Bature. Bature lokacin da yake ƙasashen musulmi ya san wato musulmi al'umma ce wadda tana da tarihi, al'umma ce wadda tana da littattafanta da komai da komai nata. Farkon abin da ya yi shi ne raba addini da daula, raba addini da mulki. Sa'an nan kuma malamai ya yi nazari a kansu ƙwarai, ya raba su kashi kashi. Kashi ɗaya su ne waɗanda suna iya yin aiki tare da Bature. Kashi ɗaya da ba za su yarda su yi aiki tare da shi ba. Wayannan duk ya ajiye su a wani wuri. Ga malaman da ba sa yarda su yi mu'amala da Bature, aka ajiye su gefe. An tara musu ƙasa sun zauna, an ce su malaman lahira ne. Daga nan an sa sun manta da zaman kansu, ba sa aiki, ba sa neman wani abu domin kansu. Daga nan ka gani rauni ya shiga cikin zukatansu, har ma suna kwaɗayin ko ma in sun koyar da addini, tunda aka ware su daga jama'a, ba su da baki cikin harkar jama'a, ba su da baki cikin komai. Kuma an gaya ma sarakuna sarai irin waɗannan malamai idan sun tashi suna tsoma baki cikin harkokinsu, to tawaye suke yi. Kun san da yadda ake magance tawaye, ko maganin su. Daga nan tsoro da kwaɗayi da muka faɗa ɗazu ɗin nan sun zo sun hana malamai yin abin da ya kamata su yi. Wannan ban ce hana musu ibada ko kuma kyautata abin da yake tsakaninsu da Ubangiji ba ta wajen addini, suna yi. Bature lokacin da ya fara fita daga nan, sarakunan ma na addini, tunda addini ne ya kawo su, watakila wata rana za su farka, ya cire abun daga hannunsu, ya damƙa wa Waɗanda su ‘ya'ya ne na musulmi, amma sun san abin da Bature yake nema. Kamata yi waɗannan ‘ya'yan musulmi su kansu su gane Bature ya ɗura su akan gadan zare, su dawo su taimaki addininsu, su manta da abin da Bature ya shirya musu. Abin da nake so ka gane, Bature ba mu dungu. Tsarin Bature, duk ƙasashe a duniya yanzu waɗanda suka saba ma Bature, suka bar wasu ƙa'idojin kaga yawanci rabi rabi suna lafiya a halin yanzu, wajen economy nasu, wajen komai nasu. Ƙasashe waɗanda suka bi Bature sawu da hannu, dukansu mulki da suke yi, tsarin da suke yi, duk kamar mutum ne aka gina masa gada daga wato tudu, daga ƙasa, yana tafiya can cikin teku ya tsaya. Ana hawa, ana tafiya, ana tafiya, an cikin teku an tsaya, sai dai koma, koma kuma da wuya a koma. Saboda haka za ka iske wasu ƙasashe ma sun kasa biyan ma'aikatan. Tsarin Bature ne. Al'adu duk sun lalace, tsarin Bature ne. Sha'aninmu na addini ya zo ya lalace, kai ba likita ba, likitan addini ba, sai zo nemi addini daga gare ka. Ko ba haka ba? Haka ba malami ba zai natsu ya zama malami cikin dare ɗaya. Ko ba haka ba? Duk wannan Bature shi ya kawo mana. Bature shi ya kawo mana rashin girmama ka'idojin da musulmi magabata suka bi har suka samu ilimi ɗin nan. Babu yau in ina so zama kowane irin abu, in samu baki mai kaifi, in samu kuma bututu in yi kururuwa, to zan zama wani abu. To kaga wannan duk wato in ka duba sashe ne na irin wayewa da tunani irin na Bature yanda ya mamaye mu. Maimakon mu ce Bature akwai tuhuma a kansa, mu ce kai, watakila abin da ya zo cikin Ƙur'ani ɗin ne da kwai wato wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba. A ƙasashe kamar Pakistan, India, ƙasashen Laraba da yawa ana samu a zo da aya a ce kai, wannan aya abin da take nufi ɗin nan watakila san ba wannan ba, abin da take nufi ɗin ba mai yiwuwa ba ne. Kamar su Qasim Amin da ka faɗa da Ismail Mazhar da makamantansu, da su Kurdi Ali da makamantansu Taha Hussein, duk wayannan in ka duba tunaninsu da komai nasu ya zama na Bature ne. Ba ruwansu da wani abu daban, abin da Bature yake faɗa shi suke maimaitawa. To duk lokacin da muka zama musulmi na ƙwarai, muka koma gaskiya, mun nemi ilimin, mun nemi magani wurin likita na gaskiya, mun nemi magani wurin likita na gaskiya, mun nemi kowane musulmi mu neme shi da abin da ƙarfin shi zai yi, ya yi, a lokacin za mu fita daga wannan lokacin da kuma mun ji a ranmu, mu ɗin nan ba bayin Bature ba ne, mu ɗin nan al'umma ce wadda tana da nata wato tarihi, tana da nata principles na rayuwa, tana da nata shiri wanda ya gamsar a dukkan zamuna. Duk lokacin da muka samu irin waɗannan wayewa kuma mun yarda mu ba mu gane abin da Qur'ani ya kunsa ba, amma ba za mu rasa cikin tarayyar mu wanda ya gane abin da Qur'ani ya kunsa. Sai mu nemi waɗanda sun fahimci abin da yake cikin Qur'ani ɗin nan, a bayyana cikin kwanciyar hankali, cikin lamin lafiya. Mu yarda kuma lalle lalle ne, muddin ba mu rungumi abin da ya zo daga wurin Allah ba, ba mu rungumi abin da Annabi ya zo da shi ba, sam ba za mu samu ƴancin kanmu. Menene ma'anar ƴanci a musulunci? Ƴanci a musulunci shine cewa an ƴanta ka daga duk wani abu, ka ɗauka daga duwatsu, a tsaki duwatsu, dabbobi, itatuwa, ko kuma itatuwa, dabbobi, mutane, aljannu, mala'iku, duk wani abu na halitta ba su da iko a kanka, kamar yadda muka faɗa, abincinka da arzikinka da rayuwarka da lafiyar jikinka da kare ka duk daga wurin mutum guda ke zuwa, wurin Allah Maɗaukakin Sarki mahaliccin mutum. Haka kuma abin da kake jin tsoronsa daga wurin Allah ne, Bature ba shi da shiga a cikin wannan. Za ka samu ga wani kafiri ma wanda ya tsaya akan tsakani da jama'arsa, ya yi nasiha ga Fidel Castro. Menene ba a yi da shi ba? To ana so a kashe shi, ya gagara, ana so a yi mishi juyin mulki, ya gagara. Wani saboda a yi abun nan da suka gaji, sai suna fidda wasu zantuka na ƙarya cewa ai agent ne nasu, saboda ya agent nasu zai saba musu. Duk wannan cewa dai farin mutum shi ba zai faɗi ba, duk yanda aka yi shi ne sama. Wannan shi abin da ya sa dole idan muna so mu zama musulmi, mu musulmi ne.
Abubuwa da Bature ya kawo ya kamata mu karɓe su, amma ba da ido a rufe ba. Mu karɓe su, mu duba su, abin da ya mana amfani, mu musulmi ba za mu yi inkari wannan ba. Irin ƙoƙarin da suka yi na magunguna, na ƙere-ƙere waɗanda za su amfane mu, ba za mu ce wannan ba shi da kyau ba, muna amfani da shi, domin musulunci bai taɓa tsaya gaban mai neman ilimi ke wannan shi ne iyakarsa ba. A manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mu nemi ilimi, ilimi kuma kowane irin ilimi, na zamani ne, na addini ne, na lahira ne, duk gaba ɗaya sunansa ilimi ne, kuma a